بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار اللازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقي على زالت إلى الأولى راجعة وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدام فريد دهري على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا زمان 120 daidai. Jiya mun faɗi yadda lamari yake gudana a wajen kwatancen Allah, yadda Allah yake kwatantawa ammawa Allah, yana kwatanta musu da aikinsa. Kuma Allah ana gane shi da tadabburi, mataki na biyu. Sannan Allah, manzo Allah shi kuma yana ce masa alam tara, baka gani ba ne? Eh, alam tara, baka gani ba ne ya Rasulallah? Eh, ila rabbika kaifa madda zil. Eh, to wannan maratib guda uku ne wanda duk komi Allah yana shiga da shi cikin irin wannan sirrin zikiri da ƙarfi da sirrin zikiri a ɓoye. Jiya duk mun fito da su. Bambancin sirrin zikiri da ƙarfi da sirrin zikiri a ɓoye, wannan Imam da Gazali ya amsa, Ibn Hajar al-Asqalani ya amsa, kowanne ya kawo irin nasa, amma maganar gabaki ɗayanta ta tare ne a dukka yana tafiya gwargwadon niyyarka da iktida'i da niyya. Zikirin jaharu yana fin zikirin ɓoye da niyyarka, itikadinka. Zikirin ɓoye yana fin zikirin jaharu da niyyarka da itikadinka. Wannan shine ko ina akwai irin nasa, amma sur'atul sairi wajen a keta mai zance wajen a keta hijabai, to zikiri da rafa'u sauti jama'atan wannan ba su canza ba. A keta hijabi, sur'atul qada'ul hijabi bi sur'atin, zikiri da ƙarfi a taru ya fi zikirin mutum shi kaɗai, ko sirrinsa ko goyuwansa. Wannan malamai sun tafi akan haka. Sai a bar doktoci akan kujeransu yadda suka yi magana. In mutum zai yi musu, to kar ya yi musu na jahilci, sai ya yi musu da dalilansa. Kuma sun kawo dalili, suka ce saboda dalilinsu dutse Allah ya shabbaha shi da zuciya ne. Allah ya shabbaha dutse da zuciya ne. To tunda Allah ya shabbaha dutse da zuciya, babu abin da yake sa dutse a rikitar da shi sai an yi mataran dangi. Yawa mutum ɗaya zai iya fasa dutse, ba zai iya ba, amma taron dangi Ya fi fasa dutsen mutum ɗaya. Eh, to wannan fasa dutsen in aka taru aka fasa, hadafin dai an fasa dutsen. Eh, hadafin dai an fasa dutsen. Zikirin da za a yi da yawan shine taron dangi. Fasa dutsen shine a ragargaza zuciyar ta koma layyinun, to da zikiri da ƙarfi ne. Alhamdulillah, Allah ya saka wa iyayenmu. Ƙultu, sai malamin ya ce, wa ƙaulu wa kama satati la'adillatuhu, za mu zo da hadisi akan wannan, yani min al-ahadisi sahiha, daga cikin hadisai sahihai almasaruhatun, wanda ta bayyana al-ijtima'u lidhikri wal jahri. E, ga hadisai za mu zo da shi na haɗuwa a yi zikiri kuma a bayyana. Fa yana radiyallahu ta'ala anhu, shi Imam al-Ghazali ya faɗa ga yadda abubuwan yake kasancewa tun zamanin manzala, yadda yake faruwa ana bayyana zikiri. Fa innahu akhiru zikriha, Allah ya daɗe shi. Ƙarshen zikirin da yake fita lokacin auradi ko ƙarshen abin da ake yi bayan sallah, bayyana zikiri. Wa nahnu qaddamna, mun faɗi ma aranna iraduhu, abin da muka so mu kawo daga ciki, awwalu fasalin, tun farkon fasali, ma ziyadati, tare da ƙari. Fala idu zikira, ba za mu sake maimaitawa ba. Sun maƙala, sai ya ce, wa ma man ƙasa da ƙira'atul qur'ani, wanda yake nufin ya karanta alƙur'ani inda allazina yazkuruna Allah ta'ala liyamna'ahum min zikri. Ce duk mutumin da ana zikiri su kuma suka zo da karatun alƙur'ani dan wai su shafa maka, wai karanta alƙur'anin su ya sa a tsaya saboda a ɗora ma laifi, wai za karanta alƙur'ana fastami'u lahu wa ansitu. To su ma zikirin suke, to su kuma suna son su ce wato zikiri ba abu ne wanda mashru'un ba, to bari su zo su karanta alƙur'ani tunda wai za ƙuri alƙur'ana fastami'u lahu wa ansitu. To a ce an ɗora ma laifi, kai da kake ganin cewa aikin zikirin da ake yi ba komai ba ne, ake zuwa ke karanta alƙur'ani don a tsayar, faƙasdu gairu sawabin, manufansa ba dacewa ciki, li'annahum fi ibadatin, domin su ma ibada suke, mai ibada kuma ba hana wani ibada ibadarsa. Wa qira'atul qur'ani ibadatun, shi ma karatun alqur'ani ibada ce. To saboda haka me yasa zaka hana? Me yasa zaka hana? Kaga babu dalili. To ai an kira qur'ani da zikiru, an kira qur'ani kuma da qur'anu, an ce sumiya qur'ana qur'anan li'annahu yuqra'u ne. Eh, an ambaci qur'ani da qur'ani saboda ana karanta shi ne. Eh, shi kuma zikiri, ai zikiri sunansa. Kaga an kira qur'ani da zikiri, an kira qur'ani da qur'ani. To zikiri, Allah Maɗaukakin sarki kuwa ya ba da daman zikirin, ya ambaci shi da zikiri. Faskurullaha kasiran, ku ambaci Allah da yawa. Eh, au uskurullaha kasiran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihuna. In kuka yi haka, ba la'alla ana zato ba ne, a haƙiƙa ne. Haƙiƙa Allah zai muku, za ku samu tsira.
Na'am. Fala tatruk ahaduhuma al-akhara. Ɗaya ba hana ɗaya. Kana zikiri, wannan yana karatun Alƙur'ani, to ɗaya ba iya hana ɗaya. Baka isa ka hana mai zikiri zikirinsa ba, shi ma ba zai iya hana ka ba. Saboda haka a buga a tafi. Kowa ya tafi yana neman yaddan zatin Allah ne. Suma in kana zakaran, in kana zakira, in shi mai zikirin ya zamo laziman ya ƙobil masjidi, a masallaci yake yi, fala qad jarat fi adatun nasi, wanda mutane sun san al'adar mutane ne a masallacin ake zikirin, ko istimrarin salati fihi, gurin da ake yin sallah, wai qawli man yusalli fihi, kuma wanda yake sallah ciki yake ganin cewa za a samu tashwishi ala hushu'ihi wa ibadati, akan hushu'insa da ibadarsa in wani yana zikiri, fa bayi mura'atul maslahatul musallina. To abin da ya kamata da a duba ne a gani yawa, amma ba wai ka zo ka shigo ba sai ga tun da kai ba za ka iya yin sallah ba, ba za ka iya yin sallah ana zikiri ba, zai gigita ka. To dubawa za a yi a ga wani lokaci kai za ka yi sallanka, wani lokaci wayannan za su yi sallansu. Wannan shi ne. Eh, wannan mura'a shi ma saboda tsoro, amma babu dalilin da wani zai iya hana wani. Wa ma qaulul qa'ili, amma mai faɗi, faɗin mai faɗi, idza lam yastami'u alqur'ana, idan wai ba su saurari jin karatun Qur'anin ba, halafu qaulallahi ta'ala, ka gani abin da suke nufi, wasu saba faɗin Ubangiji, faka annahu yashiru ila qauli ta'ala, kai ka ce yana nuni ne zuwa faɗin Ubangiji, wai za qura alqur'ana fastami'u lahu wa ansitu. Wa qad ikhtalafa ulama, to malamai sun yi saɓani shi ma akan haka, fi hadha al, a wannan lamari, hal lil wujubi mutlaqan, shin dole ne mutlaqil wujubu ne in ana karatu sai an saurara? Shi ba ma ba ga zikirin ga karatun Ƙur'anin ba, a dole ne sai an saurara. An gane? Ga misali irin nadab, irin wujubu an au nadabu, misali kaman fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, da Allah ya ce fankihu, to wujubu ne ko nadabu ne? Eh, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, ku auri matan da suka yi muku. Kaga fankihu, tunda Allah ya ce fankihu, dole ne kenan sai an yi auren, dole ne. Akwai wanda shi auren ba shi ne a gabansa ba, shi yasa sai suka ce to wa bi itibarihi, a wannan fasaran sai ka ce wa bi itibarin nikahi wajibu no mandubu no mubahu halalun haramun. Ya kasu kashi biyar. Dan zaka auri mata ba abin da zaka ce da ta shi, zaka auri mata ba gidan da zaka sata, zaka auri mata baka da lafiya, kaga haramun ne. To shi kansa wannan wujubin din, li wujubin mutlaq aw lin nadabi, ko kuma mandubi ne, aw li wujubin fi ba'din sorry, ko kuma wajibi ne amma a wani guri, duna ba'din, banda wani guri. Misali kamar a zo ana zikirin, wani ya zo ya ce zai karanta Ƙur'ani saboda ya hana masu zikirin zikiri. To ka gani, in ma wajibi ne, to a wannan gurin ba wajibi ba ne. Hmm? Ma ittifaqi jamhuruhum, tare da ittifaqin jamhurin malamai, ala annahum mahsusun bi halati salati. Ya to in haka ne, sai dai lokacin sallah. Eh, lokacin sallah ba a yin, za a dakatar da zikiri. Kamar lokacin sallah da dakatar da karatun Alƙur'ani. Haka ne? Eh, lokacin sallah za a dakatar da zikiri. Sai a ce to Allah ka umarce mu yi wannan ibadan, amma ka ce kun mu yi wannan, saboda haka a dakatar da komi a dawo kan wannan. Masu karatun Ƙur'ani su tsaya saboda za a yi zikiri, masu zikiri su tsaya, masu karatun Ƙur'ani su tsaya saboda za a yi sallah, masu zikiri su tsaya saboda za a yi sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan, saboda tana lokaci. Amma sauran zikiri ga baki da kana Rasulullahi yazkurullah ala kulli ahyani. Mizanin kenan. Na wasa da ba'dhum, wasu suka sake faɗi wa fil khudabati, haka nan lokacin huɗuban juma'a. Idan ana huɗuban juma'a a dakatar da karatun alƙur'ani, haka nan idan ana huɗuban juma'a a tsaye da zikiri. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce inna ma zalika, wannan yana kasancewa fi sallatil mafrudati, a cikin sallan farilla ne kawai, ba sallan nafila ba. Ba sallan dan da ka yi sallan nafila ba halin ka zo ka ce an a dakatar da masu zikiri, kamar yadda ba halin a sallan nafila ka ce a dakatar da masu karatun alƙur'ani, saboda zai hana ka samun tashwishi, zai hana ka samun khushu'i, ba za a yi haka ba. Akhrajahu Ibn Jarir, Ibn Jarir ya rawaito, wa Tabarani bi isnadihi, bi isnadi rijalihi siqa. Wa min tariqi Talhatu bin Abdullah bin Quraizi, a hanyar Dalhatu dan Abdullahi dan Quraiz kala ya ce ra'aytu Abdullah, na ga Abdullahi, wa Dau, na ga Dau ibn Abi Rabahi, ya haddasa ni suna magana, wal qasi qussu, mai kissa yana karanta kissa. Fa qultu, sai nace ala tasma'ani, ba za ku tsaya ku ji ba? Fa nazara ilayya, sai suka kalle ni, summa haddasa, sai suka ci gaba da maganarsu. Fa qultu zalika, sai na yi masa magana su uku salasan. Fa qala, sai suka ce inna ma zalika fi salati, ai ana hani ne a cikin sallah. An ba'dul fudala'i, wasu ma daga cikin mutane, daga cikin malamai. Innal amr, wannan al'amarin hasun bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya keɓanci annabi ne shi kadai. Wa huwa al-ma'muru, shine abun horo, bil insati, ayi masa shiru in yana karatun alqur'ani. Inda nuzulul wahayi, a wajen saukan wahayi, bi qauli ta'ala, saboda Ubangiji ya ce fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. To wannan a kansa ne. Kaga nan an samu ƙarin ƙarin ƙarin, ashe ko ina ne in ka ji karatun alƙur'ani sai ka yi insati. Kaga buɗewan karatun kenan. Sai ce a wannan hasul li rasulillahi, akan manzo Allah ne. Can kuma wai za qura alquran fastami'u lahu wa ansitu. Malamai sai suka ce to ga yadda abin yake. Saboda haka wannan duk lokacin da za a yi karatun alƙur'ani ba ansitu lahu, a yi a saurara a ji. To wannan insatin, sauraron a ji, shi kansa ga fastami'u lahu wa ansitu, a ji a saurara, to wajibi ne ko nadabun ne, ko kuma wajibi ne a wajen wasu, nadabun ne kuma a wajen wasu. To shine dalilin a riwayan Talha bin Abdullahi bin Kuraizi, ga abin da ya ce a wannan ma ai hasil Rasulullahi. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, ai an amta, an nemtar, fakana lahu ba da zalika, bayan wannan iza ja alwahayu, idan wahayi ya zo, an sit, kai shiru, lahu alhadis, yanda hadisin ke kenan. Eh, kai shiru saboda faiza qara'nahu, idan ana karanta wa manzon Allah, fattabi qur'ana, yawa, to a nan ne wala taqdiri bisa babin kaddarawa, al'amru ala umumihi, al'amarin yana nan a gamewansa ne. Fala yaliqu biman lahu dinun, bai rataya ga wan man lahu dinun, wanda yake da addini, an ya amala ila nasi, yayi aiki wa mutane, fi ibadatin, cikin ibada, fa yatasabbabu fi qad'iha alaihim, ka sa a yanke ibadansu ba. Wa qala ulama, malamai suka ce, fa man salla ila gairi suturatin, duk mutumin da ya zo yin sallah ila gairi suturatin, amma ya tsaya a hanya, wato za a iya wuce hanyar kenan ba sutura, ko fi ɗariƙin marati, hanyar da ake wucewa, wa kana lahu manduhatun, abin da yake na manduhi, fi an yusalli fi gairi zalika makan, ya kamata ka yi sallah ba a wannan gurin ba. To shi annahu la isma alal mar, babu laifi ga wanda ya wuce gaban shi. Ga gurin da za ka yi sallah, sai ka yi sallah a gurin ba. Misali, za ka yi sallah nan, kaga ga jidar nan, sai ka koma can kana sallah, wanda ya zo ya wuce a nan ba shi ne da laifi ba, kai ne. Saboda yin sallan a nan ai ya tsare. Eh, ko kuma hanya ka komo nan kana sallah, kuma mutum yana shigowa nan ya wuce, amma in ka tsaya a nan a wuce gabanka za a hana. Amma idan kai baka kiyaye wannan ba, to abin da zai faru lallai hakan za a tsaye da kai. Shi ne abin da za a yi magana a kai, sai ka ga annahu la isma al marati li'anna al musalli, domin shi mai sallan tasabbaba ila zalika, shine ya kawo wannan, eh, shine ya kawo tasabbaba ila zalika. Faka zalika, haka nan huna idza ta'ammada qira'atal qur'ani inda man yazkurullah, idan mutum ya fara karatun alqur'ani ga mutanen da suke zikiri, shi yana nufin ya tsaida masu zikirin ne ko don ya ɗora musu laifi. To li itiqadihi, saboda itiqadinsa, annal istima' alqur'ani wajibun, a saurara a bar zikiri dan karatun alqur'ani, shi a tunaninsa wajibi ne. Fa ya kada zikira zakiru, ya tsaye da zikirin masu yi, wastami alqur'ana, mai zikir, mai karatun qur'ani ya saurari mai karatun qur'ani, la yajibu alayhi fi hadhihi halat an yasma, babu dalili ka saurara wa mai karatun alqur'ani kana zikiri, eh, babu dalili. Wa qad qala ulama, malamai sun fada, fi da'il mustagriqu fi du'a, shi mutumin da yayi istigraqi cikin addu'a, ce la yashra'u salamu alaihi, mutum ne ya istigraqi yana addu'o'i yana addu'o'i, sai ka zo ka ce masa assalamu alaikum, wace ka yi masa sallama? Shiga ake yi. Eh, yin sallama kai tunaninka in ka masa sallama bai mayar ma da, kamar muna karatun nan, ai a ka'idan ilimi duk wanda ya shigo nan ya sallama jahili ne, jahili ne.
Ya shigo nan ya ce assalamu alaikum, kawai ya buga. Ba a zuwa wajen karatun ilimi ko karatu, ana karatu a ce assalamu alaikum ba yi, sai dai a shigo a zauna, haka ake. Amma ka shigo ka ce assalamu alaikum, wa kake so? A tsaya da karatun a amsa maka? Ka bugu kenan. Ai da yawan abubuwa in ka kalli mutane sai ka ji tausayi. Misali, ni ina gane malami daga sa takalmi ma, sa takalmi. Wallahi in mutum yana, in dai yana da ilimi, na rantse da Allah za ka gane. Amma in mutum bankaura ne, to haka za ka gan shi. In malami mai amfani sa takalmi dole duk lokacin da za ka yi kafan dama da ita yake fara, saboda yadda annabi yake kira. Kuma za ka cire takalmi kafan hagu da ita manzo Allah yake fara. Amma mutum a birkice, in duk wanda aka zo haka, na ga ina kallon haka wani lokaci, na ga mutum ya cire takalmi ko zo sa takalmi, na ga ya sa kawai ɗan buga-buga ne, ko malami ne bugagge ne baya amfani da sunna, domin a tana uli a tayamun fi tana ulihi wa fi kulli shay. Amma Yahudawa su ne da hannun hagu suke fara, saboda saɓawa annabi ne, da gangan suka yi. Ba ka ji left right, ba right left ba, kafan hagu ake fara ɗagawa saboda a saɓawa annabi ne. Ai abubuwan wani iri ne, yaƙi ake ta cusawa sai an karya yadda ake nufi, ba zai ba, ba sa iyawa. Za su yi abin da su yi, jahilai dai za su ɗauka. Amma kaga ai aksari za ka ga mafiya yawa hagu suke farawa, mafiya yawa. Wata rana ana magana akan wani wali, waliyin ana maganganu a kansa, sai aka ce to a je a ziyarce shi. Lokacin da suka zo ziyaran waliyin, sai suka ga ya yi kaki ya tofa ta gabas, sai suka kalli juna, sai suka gaida shi kawai, sai suka juya. Wannan shine waliyin? Ce mutumin da bai san adabul qiblati ba, bai san ladabin alƙibla ba, ya da kai kaki ka tofa ta gabas? Wannan ya nuna bai san abin da yake ba. Ai in kana tsaye ko a sahu ne, to in kai kaki kar ka tofa ta hannun dama ma, ta hannun hagu ake tofa. Ko da za ka share majina, to ta hannun hagu ake so, ba ta hannun dama ba, saboda akwai mala'iku a gurin. To kowane abu akwai abubuwan da ake buƙatan a ga cewa shari'a ta yi maka taujihi, shari'a ta ma taujihi yadda za ka fuskanta. Idan za ka fita gida, abin da ya cancanta, in dai ba hargitsatse ba ne, da kafan dama ake fita. A kadarta ma ba ka yi addu'an ba, da kafan dama da yake fita. Idan za ka dawo, da kafan dama ake shiga. Idan za ka shiga masallaci, da kafan dama ake shiga.
Idan za ka fita, da ƙafan dama ake fita. Takalminka da ƙafan da shi yasa ba za ka fara sa ƙafan hagu ba. Ƙafan daman dai shi za ka saurara ka fara sa. Amma za ka shiga bayan gida, ƙafan hagu ake shiga. In za ka fita, da ƙafan dama ake fita. Duk wa'innan gabaki ɗaya manzo Allah ya nuna ga yadda abin yake, ga yadda abubuwa yake. Kuma in za ka shiga gida, in za ka fita, ka yi addu'a saboda sharrul makhluqat shine qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, min sharri ma khalaqa, sharrin abin da Allah ya halitta, wanda kai kana ganin kawai ka ci banza, ka ci bulus, to kai addu'a. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Shikenan ka daura kanka wajen Allah, ka ba wa Allah amanan kanka. Amma ka fita a bazai, ka dawo a bazai, me zai hana kuwa duk komi ya shiga jikinka? Babu dalili, babu dalili. Duk annabi ya nuna in ka zo ka sauka a guri ne za ka yi addu'a. Bismillahi allazi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Wannan ka karanta uku, duk abin da ke gurin ko kiyashi ne bai isa ya hau jikinka ba. In dai kana wannan addu'a, balle wani abu, in kogin macizai ne ka zo gurin, insha Allah ba wanda zai iya illantar da kai. Amma in kai shiru, komai zai faru. Wannan ga sunan kawai mutane sun bar annabi, kawai sai ninƙayansu suke a cikin kogin bala'i. Kuma komi da annabin ne, shi ɗin dai in an raina shi dai, to shi ɗin ne dai shi ne abin koyin, kuma da shi ne doktan duniya da lahira gaba ɗaya. Amma sai ka ga mutane suna abubuwa, suna ganin kaman addinin ya tsufa, bari su yi sabon zubi, musamman 'yan boko. In ce in za ka bi irin wannan, to ba za a rayu ba, haka suke gani. In za a bi irin wannan ba za a rayu ba, takurar ta yi yawa. Ba san wannan takuran kuma shine rayuwan ba. Rashin takuran, ai abin da za ka duba, wa fil qisasi hayatun ya ulul albab, wa fil qisasi hayatun ya ulul albab, magana ɗaya ce. Idan kai aka yi maka, zai sa wani ba zai yi ba. Da yanzu in aka yi sai a ɗauko lauya a ƙaryata komi da komi, bayan mutum ya kakkashe mutane da gangan, sai a ce an ƙwace shi, an ɗaure shi, sai wata rana zuwa ce an fasa gidan president ɗin ya tsira. Misali, wa fil qisasi ayatun ya ulul, in ka kashe a kashe ka, sai a rayu. Amma tun da aka ce a'a ba za a yi ba, an kawo siyasa don a zamanar da zamanin, sai ya zamo makisan su suka fi yawa, ba wanda yake kashe kai nauyin wani abu. Amma in aka kashe a kashe ka, shikenan an huta, sai a nuna wa sauran mutanen China akan wannan suke. Ina China, in ka kashe mutum ko kai satan dukiya a China, da kai da matarka da ɗanka gabaki ɗaya za kashe su, ai kayi ne don matan. Duka duk za su mutu, da kai da matanka da 'ya'yanka gaba ɗaya za kashe su. Wannan gashi ba shi ne addinin ba, amma wannan ya nuna sun saci amsa. Yanzu misali, Wallahi masallala da yaran nan wanda suke zuwa suke yanka mutane a kan hanya, a ce an zo shara, kana jin da za a kama su a yi musu hukuncin da ya dace, za su sake? Iyaye mata su suke ɗaure musu gindi. Mazan sai suka saki abin kuma a hannun ragamin mata. Mazan sai suka saki damansu, sai suka bar mata su ne da komai. To misali, idan ka zo ka cire wa mutum, ka sare mar hannu, wannan raƙumi 100 ne. To lamarin yadda yake faruwa a addini, an cire ma wannan hannun raƙumi 100 ne kisasinsa, saboda daidai yake da ka kashe mutum. Kamar mai ido ɗaya ne, mutum ne ka ƙwaƙule mar ido biyu, raƙumi 100 ne, ka kashe shi. Kamar mutum da ka yanke laɓansa guda biyu, raƙumi 100 ne, ka kashe shi. Irin wa'innan abubuwan duka a jikin mutum ɗaya, in an kashe shi gaba ɗaya raƙumi 100 ne, in kuma wannan illan aka mar raƙumi ɗari ɗari ne, in an cire maka wannan yatsa guda ɗaya raƙumi 10 ne. To idan aka tashi aka ce za a yi hukuncin abin da shari'a ta bayar, sai a ce kai ne ubansa, idan arziki ya kawo wanda kai aka cire ma nawa za ka bayar, sai a faɗi kuɗin da za ka bayar. Uwar ta faɗi arziki abin da za ta bayar, ɗan uwansa ya faɗi abin, duk wanda zai ci gado wanda suke nan a kansu za yi. Kowa da a bar kowa ya iskanci? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. In kuka ga wani ya zo zai zamo ɗan iska, ai duk wani ƙa'ida, ai kun san ba a yin wani abu ne shi yasa aka bari. Kaga wa fil qisasi hayatun ya ulul albab. Sai ana raina mu, ana ganin cewa ba a san komai ba. Mutum ya karanta Alƙur'ani ana ganin kawai ba gidaje ne. Dan duniya shine wanda ya san komai, saboda an yi masa certificate. Shine kawai. Eh, Allah ya kiyaye. La shar'u alayhi wala yajibu radd fi dhalika alhal. Ba ka yi wa mutum sallama in yana karatu ko yana addu'a, ba masa sallama. Faka zalika haza zakiru, haka nan mai zikiri izastagarqa fi zikrihi, idan yana zikirinsa haka ne. Wai za sa kada anu ma huwa wajibun laula zikri fa yasqudu al-istima' anhu. Duk abin da zai saraya, duk abin da ka ji ba za a yi wa mai zikiri ba, to komi kai abin da ka yin, kaga idan mutum ka ce assalamu alaikum akan hanya, in mutum bai amsa ba, irin yadda izala take wannan, ita ma ta gaji da gudu. Yanzu aka ce assalamu alaikum, sai mutum ya ce amin alaikum salam, yanzu yana ana amsawa. Eh, wanda suka turje ba su da yawa. Shi kuma wanda ya turjan, inda za ka ba shi kuɗi kana cewa assalamu alaikum zai amsa. Ai wannan rikicin shine Sani Haya wata rana ya faɗa, wani daga cikin masu kuɗi ya biyo ni gidana tun ban tashi ba. Ya ce, wala taqul liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina. Yana karatun asuba ne. Kar ku ce wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina. Kar mutum idan an ce maka assalamu alaikum ka ƙi amsawa ka ce ba mumini ba ne. Ka amsa. Sai ce a amsa, sai ce eh a amsa. Sai Wani daga cikin masallacin sai ya ce ko da ɗan ɗariƙa ne, sai ce ban da ɗan ɗariƙa. Kaga kafircinsa ma ya fi na kafirin kafirci. Sai ce ban da ɗan ɗariƙa. Wannan mai kuɗin sai ya taso ya zo same na gida. Ya ce me yasa kuke sai na ce waye kai ka gurin? Amma kai kanka ka san ba gaskiya ba ne. Ya ce ikon Allah, ikon Allah, ba abin da zai iya. Saboda shi ba a gaya masa ya yarda sai abin da yake so. Wannan bala'in da muka yi ta shiga kenan. Amma an yadda Kirista in ya ce in ka ce assalamu alaikum, in ya ce maka assalamu alaikum, an yadda ka amsa. Kar ka ce ba musulmi ne, amma ɗan ɗariƙa aka ce shi ban da shi. Son zuciya bai ƙare ba. An gama. Allah ya kiyaye. Wuhu wajibun alaihi fi hadhihi suratul mazkura. Haka wajibi ne a kansa. Duk lokacin da ka ce wa mutum assalamu alaikum, idan bai ce maka wa alaikum salam ba, radda alaihi mala'ikatu man huwa adaharu minhu wa afdalu, kuma mala'iku ne da su ci amsa. Kaga an karɓa. Amma duk lokacin kuma in ka fara, duk mutumin da ka ce assalamu alaikum, kafi wanda ya ce assalamu wa alaikum salam, saboda zakarahu ismus salam, ka tunatar da shi sunan Allah assalamu. Kaga duk wani famin a babu zikirin, duk yana taimakon mutane ne a mizanin ilimi. Allah ke yi. Qultu, ya ce nace falama jaba Ibnu Hajar, Ibnu Hajar da ya amsa bima taqaddama, da abin da ya wuce, katabal aimatu min ahli al-mazahib, malamai sun rubuta, aimomi shugabanni min ahli mazahib, daga cikin mazahibul araba, bi muwafaqati ma kataba, duk abin da suka fada sai dace da abin da ya ba da amsa fatawansa. Wa sallamuhu, kuma suka miƙa wuya, wa tarbu, suka ce bi sihati, abin da ya amsan haka ne, abin da ya amsan haka ne. Shine Ibn Hajar al-Asqalani. Wa nasu nassinsa kama fi sayfil qadi lami wa naqala min hudud isadatina, an ciro daga haɗu rubutun shugabanninmu wa mawalina da mauludinmu man shaykh al-islam, shayanan musulunci, mana Allahu bi wujudihim al'anamu ko mata Allahu, Allah ka je da daɗin, ka je da mu daɗin ganin fuskansu, wa da khalahumul jannata bisalamin, Allah ka shigar da su aljanna da aminci, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, albarka annabi Muhammadu wa alihi. Fama katabu sayyidina, abin da ɗaya daga ciki shugabanmu wa maulana qabil qudat, alƙalin alƙalai, shine wa? To kaga wannan ai sunan na waye qalil qudat, haka ne, Allah shine. To amma kaga siffan an ɗauko shi an sa shi a nan mujazan, kuma an yadda a kira mutum da wannan suna. Kuma sunan Allah ne. To annabi ya ci sunan Allah, waɗansu ba su yadda ba. Ga kuma wannan siffan aikin na Allah ne.
Shi ma an bayar da aron sunansa, amma an yadda. Sheikh al-Islam Kamaluddin al-Qadiri al-Shafi'i nafa Allah ta'ala bi ulumihi fi dunya wal akhirah. Allah ya amfana da mu iliminsa duniya da lahira. Yace alhamdulillah allazi khassa awliyahu bil lataifin ni'am. Godiya ta tabbata ga ubangijin da yake bance waliyansa bil lataifin ni'ami, da tausasawa ni'imomi, wa amma asfiyahi, ya game zababbunsa bi mazidil fadali, da ƙarin fadala, wal ƙarami, da karamci. Wa kataba lahum sa'adatan, ya rubuta musu arziki. In aka ce sa'adatan, wato arzikin duniya da lahira. Min al-qidami, wanda ya gabata, wa qamahum, ya tsaye da su, fi hidimatin, a cikin hidima, ala qadamin, kuma akan matafiyar da ake nufi, iktida'i kenan. Wa shagalahum, ya shagalat da su, bi zikri, da yawan ambaton Allah, wal fikri, da yawan tunani. Amma waje da a cikin abin da suka iya sama, kal adami, kaman babu ne cikin abin da aka samu. Wassalatu wassalamu, tsira da amincin Allah su tabbata, ala mab'usi ila arabi, ga wanda aka turo shi zuwa ga Larabawa, wal ajami, da baibayi, wal mab'us bil haqqil azimi, da wanda aka turo shi bil haqqi, da gaskiya, al azimi, mai girma, wa kara'imi shemi, da ɗabi'o'i masu girma masu ɗaukaka. Wane ne? Sai ce sayyidina, shine shugabanmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah al-mursalu, wanda aka turo shi ila sa'iril umami, ga sauran al'ummomi gaba ɗaya, allazi kamalallahu ta'ala bihi anbiya, wanda Allah ya cika annabawa da shi, wa khatima, aka yi masa kuma ihtitami da shi. Kaga kamalan annabawa da su ne, da manzo Allah ne, ihtitami ma da shi ne. Wannan abin da yake magana fa a nan, wai za aka zallahu misaq annabina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun, akan sa yake magana. Anan ne zaka gane Annabi Adamu, annabi Muhammadu shine farkon annabi kuma shine ƙarshen annabta, saboda duk rigan aro ne, duk rigan annabawan aro ne, an sa musu ne. Shine abin da ake nufi da a nan, abin da zai baka sayar allazi kamulallahu ta'ala bihil anbiya wa hatama wa ala alihi wa sabi masabihu zalam, da alayensa, sahabansa su ne fitilan nan na duhu. Wa badu, bayan haka, faƙar wa ƙabtu alama saddara alahu, na ga abin da wanda ma saddara alahu man rafa Allahu qadarahu, wanda ya rubuta rubutun maɗaukakin daraja, wanda kuma Allah ya ɗaukaka darajarsa, wa Allahu ya ɗaukaka shi, wa ba'afa, ya ninka, liman zakara fihi sawaban, ko wa ba'afa, Allah ya ninka, liman zakara fihi, ga duk wanda ya ga wannan abin da ya rubuta ya faɗi yawan, Allah ya bashi yawan lada. Wa karrara, ya karrara, alaman ankara alaihi alimun azim, duk wanda ya yi masa da azaba mai tsanani, saboda maganan da za mu yi ba magana ba ne na son zuciya. Wa kaifa, ta yaya, wa zakar Allah ta'ala zakirina, bayan ga Ubangiji ya ambaci zakirai, Duk wannan fa akan amsan da Ibn Hajar al-Asqalani ya bayar ne. In mutum ya yi musu saboda ayyumatu ahlul mazahib al-arba, duk malaman sun ba da amsan da to ku ta ina kuka fito da naku? To shine Kamaluddin al-Qadiri, shine shi kuma yake ba da ga abin da wane ya faɗa, shine Asqalani. Saboda haka abin da ya faɗan nan, kana ganin a ce ga zakirai, ga masu karatun alkurani, masu karatun alkurani da su iya hana masu zikiri zikiri? Babu dalili, babu dalili. Kuma suna yi ne don a ce an dakatar da karatun, an dakatar da zikirin saboda karatun ƙur'ani, saboda ayan wai za qara'ata alqur'ana, wai za quri'a alqur'ana fastami'u lahu wa ansitu. Saboda in ba su tsaya da zikirin su ba, laifi ne. In itiqadin su wannan shine suka kawo irin wannan gwaran, to shine ya kawo ya ce to ai a zamanin manzon Allah ma ga wayanda ana maganan ma ƙa'idan abin, wai za fai za ƙar'ana fattabi ƙur'ana, manzo Allah yake magana kai. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Gashi ya faɗa fi mu kan mai kitabi, walakin inma tazakkaru ulul albabi, wanda yake wa'astuwa ulul albabi, masu hankali ne. Walaqad ajada al ulama, malamai sun kyautata fi jawabi, a cikin amsan, wahtadu ila sawabi, kuma sun shiryar da mutane akan meye gaskiya. Wa man waqafa ala ma fihi, duk wanda ya tsaya akan abin da aka zo da shi min al hadis ash-sharifa, na daga hadisai madaukaka, wa fahima minhu al-isharatu latifa, ka fahimci ga abin da yake ishara ce latifa, Arafa al, ya san gaskiya, allazi yajibu ittiba'uhu, wanda ya kamata ya zama wajibi a bi gaskiya, wal batila, shi kuma banna, allazi ya ayyana itinabu, wanda ake ayyana wa mutum ya nisanta kar ya bi kan barna. Fasallim, ka miƙa wuya, wa taslimu aslam, miƙa wuya shi yafi kuɓuta. Wallahu ta'ala biha qai'u umuri alamu, Allah shine ya san abin da yafi ɓuya, wanda yake haƙiƙan lamari. Suma wa kamala, sannan ya cika ya sake faɗa a sauran maganganun malamai akan zikiri da karatun alƙur'ani. Za mu tsaya ko? Za mu tsaya. Allah ka ba mu nasara. Kowa zai faɗi irin abin da malaman suka amsa. Allah ka ba mu nasara. Wato ɗimuwa ne rikicin abin da wani suka ɗauki zikirin mu ihu ya kasa. Su wahabiyawa, ko da yake jiya na ce wahabiyawa, wato abin ya kasu kashi uku ne a cikin tafiyan. Wanda suke kiran kansu salafu ba su ne wahabiyawa. Wanda suke kiran kansu su ne salafawa, su ne wanda suke bin Ibn Taymiyya, salafu kenan. In wahabiyawa su salafu sun saba, domin shi ɗan Taimiyya zai gaya maka, sai ce maka la asala lahu cikin abubuwa, sai ce ma ƙala ma zakara ahad min ulama, ba wani malami da ya ce a yi kaza, shi kadai ne zai zamo matsayin jam'i. Shi irin bala'in da Allah ya masa kenan. Gaba ɗaya zai tattara malaman ko sun faɗa Zai ce babu wani malami da ya taɓa faɗa. Eh, wato malami ne amma ya mai da shi ba malami ba. Kaga babu wanda ya faɗa, sai kaga kaman a bakinsa aka fara a zamaninsa. To wannan sai zamo cin amanan ilimi ne. Saboda ai malaman da suka gabata sun yi maganganu a kai, kuma ya karanta amma ya ce babu, ko ya ce la asala lahu, ba shi da asali, ko ya ce ma ƙala ahad min ulama, ba wani wanda ya faɗa daga cikin malamai. To wannan su ake kira salafawa. Wahabiyanci da ya zo sai ninka, domin shi ɗan Taimiyya bai kashe mutane ba, amma shi ɗan Abdulwahabu shi ya kisa. Zai je gari ya tsare garin, ya kashe mutanen garin sai wanda ya bi manufansa. Wahabiyanci kenan. Shi ya haɗu da sarauta ne, shine sarautar Makka. Su ne duk wanda ka ji an ce ma Ali Sheikh, to yayan ɗan Taimiyya, yayan ɗan Abdulwahabu ne. Ali Sa'udu, Ali Sheikh, wannan su ne biyu suka rubuta kai kai mulki, mu kuma zama malamai, kar ka sa mana baki cikin malantanmu, mu kuma ba za mu sa ma hannu cikin, amma dukiyar ta faru kowane irin dukiya za a raba lokaci ɗaya. Shine Ali Sheikh da Ali Saudi. Kasan a 1970 ne mai ya fara bayyana a Makka, a 70 ne. To wannan sai ya zamo duk garin da suka je, in ya saba, in aka ce akwai waɗansu masu jinin Annabi Muhammadu, za su kashe. Za su kashe, saboda kar wata rana su ce suna da hannu a cikin mulkin Maka. Wannan shine dalilin da aka yi ta gumurzu kenan. Aka yi ta gumurzu. Wannan shi ake kira Ali Sheikh, Ali Saudi. Su ake kira Wahabiyawa. Su kuma sun shiga sun kakkashe mutane akan kiran sallah, akan abubuwa daban-daban daban-daban kawai sai a yaƙi mutane. Izala sai ta ara, da ta ara sai ta fito da abin da Izala ta zo da shi nan. Misali, mun san Wahabiyawa sai muna ce musu munkirai, munkirai akan ɗariƙan Sufiya. Ba a ce musu Wahabiyawa da, ana kiransu munkirai, munkirai. To masu inkari, masu inkari wa 'yan ɗariƙa, to da haka ake kiransu. Sai aikinsu yana bayyana saboda Gumi. Gumi kuma an haife shi ne 1922. Shi kuma abin da ya sa ya yi ƙarfi saboda zamansa da Sardauna. Sardauna ya musuluntar da mutane 13,000 a Najeriya, dubu goma sha kusan uku ko sha huɗu. Wannan yaƙin da ya yi, shi kuma jinin Shehu Usman ɗan Fodiyo ne. Shehu Usman ɗan Fodiyo baƙadiri ne. Muhammad Bello baƙadiri ne. Abdullahi Gwandu baƙadiri ne. Gidan sufaye ya fito. Amma mulkin da Allah ya bashi, shi ba malami ba ne. Kasancewan ba malami ba ne, sai Saudiya ya je aikin haji. Wannan dalilin haɗa Rabiɗatul Islamil Alam ba wai shi ne ya haɗa ba. Waɗansu jahilai wasu suna cewa wai Gumi ne. Gumi bayi daga cikin malamai a lokacin, sai dai yana raka waye sunansa? Sardauna ne, saboda shi ya yi karatu a Sudan ne, Gumi. To shi ne haziki, kuma sun fito waje ɗaya, sai ya zamo yana taimakonsa duk waɗansu abubuwa, yana zama kaman wakilinsa. In za a yi magana da Larabci shi zai yi, in za a rubuta shi ne da sauransu. Wannan shi ne sai aka kashe Sardauna a 1964. To kashe shi, wannan kisan, sai sarkin Saudiya sai ga to ai an saba ganin Sardauna da Abubakar Mahmudu Gumi, sai aka riƙe shi ya zamo ido, dama shine idon Sardauna. Wannan shine dalilin shigan wahabiyanci Najeriya. Wannan shine dalili. Shi yasa ake ta abin da yan wuyuyi suke cewa aka ta an taya mar kuɗi, eh, aka ta bashi kuɗi. Wannan shine wannan kuɗin. Sai suka ce zahiri ne, rigansa guda biyu ne. Ba haka ba ne. Rigansa guda biyu ne, amma gidajensa nawa ne? Har caccanji kuɗin Gumi ne a hannunsa. Shi ne wani lokaci na yi wannan magana, ɗan caccangi ya nemi wai yana son mu gamu da shi. Na ce, ya san malamai mafiya yawa in suna da dukiya ba sa. Na ce, waye mafi girma daga cikin almajiransa? Shi ne a ɓangaren kuɗi, shi ne duk abin da yake nema a wajensa ne. Gidajen da yake da su na Abuja fa talauci ne yasa. Ba malamai sun faɗa, Abdullahi Ilorin ya faɗa cikin Al-Islam ba fin Najeriya ba, Fiyo min Gadin, kuɗin da aka ba wa Gumi don ya gina labirari a Abuja, kuɗin ya fi ƙarfin hankali, ko blok ɗaya ba a samu ba. Kuma da lokacin da aka bayar yana rubuce a cikin littafin Al-Islam Fiyo min Wagadi, yana rubuce littafin kuma yana hannuna. Kuma lokacin ai mubarazai ne, lokaci ɗaya ne, duk lokacin su ɗaya ne. Ba wai sai da ya mutu aka rubuta ba, balle ya zamo an yi masa ƙarya. Irin wannan. To wannan wahabiyanci yadda ya shigo kenan. Ya shiga, ya yi ta fama, aka yi ta fama, aka yi ta fama. Farkon cin kuɗinsa shine ya rubuta wani littafi, Aqidatul Sahiha. Shoman Sani Kafanga ya rubuta masa raddi da Aqidatul Fasida. To daga wannan ne ya faffaɗi. Amma fa ya rubuta littafi na auradinsa, yana cikin littafin Sharif Ibrahim Saleh. Ai shi yasa shi Abubakar Mahmud Gumi ya fi jin haushin Shehu Ɗahiru, ya fi jin haushin Sharif Ibrahim Salihu da Shehu Ɗahiru. Saboda rubutu. Rubutu tabbacecce ne. Amma yanzu duk wani faɗan da aka yi na harshe, ai yaran shekara 40 ma aksari ba sani ba. Na Shehu Ɗahiru, faɗan da aka yi da Gumi, ai shekara 40, yaran shekara 40 zuwa yanzu ba san ma an yi ba, ba sani ba. Amma an yi, an yi, an yi, har an sace Shehu Ɗahiru. Wallahi tallahi. An taɓa ɗauke Shehu Ɗahiru a gidansa. Shehu Ɗahiru aka je kuma wanda ya gansu a gurin, a gidan bayan an sace shi. Ma shine ai Kaduna shine farkon wajen mafiya. In ka ji an ce mafiya, to mutanen Kaduna ne. To su suka fara sace mutane. Da aka sace Shehu Ɗahiru aka tafi da shi idonsa a ɗaure. Ya buɗe ido, ya gani, sai ya ga wasu masu kuɗi daga cikin almajiran Gumin. Shehu Ɗahiru ya zo wajen wa'azi, ya yi magana, ya ce to, babu laifi, an yi mana kaza, to amma ba za mu faɗi waye ba, amma gobe gidansa zai tashi da wuta. Ya ce gobe, insha Allah, gidan gobara za ta kama. Shehu Ɗahiru ya taso ya zo wajen Alhaji Salihu na Kande, Allah ji rai. A nan gurin ya yi majalisi ya faɗi waƙen da ta faru. Aka sake turawa aka sa 'yan fashi su tsare shi bayan ya bar Jos kafin ya tafi Bauchi a kashe shi. Duk izala ne. Duk izala ne. Su a hukansu duk mun mance, ni ba mancewa ba, komi yana kaina. Eh, ba maganar mancewa ba. Shi yasa wani lokaci in na gansu, na ga irin tsarinsu kawai. Kuma dalilin da ya sa kenan aka yi a Sheikh Ibrahim Singal wanda Ɗahir Mai Gari ya yi a kan wannan dattijon Shaibatul Hamdi. Ai a kansa ne aka yi Shehu Ibrahim Singal. Ɗahir Mai Gari shi Allah kiyaye. Mai Tama Yusuf shi ya buga tafsirin Gumi. Mai Tama Gwaran shi ya buga. Duk wani abin da kasan tafsirin yana da a masa sharha 04. Amma ɗan izala ma bai sani ba, amma ni yana da shi a ɗakina. Ɗan izala ma wallahi ba sani ba. 04 kuma mutumin ba ne ya yi. Zan tafi Misra muka haɗu da shi a jirgin sama. Zan tafi umra ne. Muka haɗu da shi a jirgin sama, muka yi maganganu da shi. Dalilin samun tafsirin kiran 04 ne, yana Misra ne. Duk wa'innan sai ka san manyan 'yan izala ba shi da shi, amma tafsirin gashi nan 04 ne manya kuma ya yi adalci a karatunsa, amma da yake akwai ba ka jin sunan shi. In ban mance ba zan ɗauko ɗaya zan kama ku shi. Kowane ɗaya ya fi shafi ba mun jiddan ya kai Jawahirul Ma'ani girmansa kowane sifili ɗaya. Saboda haka abubuwan da yake faruwa Duk abin da aka cuccusa, mun san inda aka cuccusa abin da za a yi. Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ɗauke mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdar lazim. Salatan tamla'u al-azala wal abad az-zamana makanan madrubatan fi kulli adadin بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. الحمد لله. الفاتحة. أي.